Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na uku, wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne inda Rumaisa ta ce kwance nake amma ji ne gaba ɗaya ɗakin yana juya min, ga wani irin ciwo da nake ji. Nan da nan idona ya kakkafe. Daga nan ban sake sanin inda kaina yake ba. Numfashina ne ya nemi ɗaukewa. Ya ƙanƙame ni haɗi da saka wata uwar ƙara. A guje su Alhaji Faruk suka banko ƙofa gaba ɗaya suka ɗau salati domin sun ɗauka na mutu. Su Anti Nafisa da su Dija suna ganin jini suka hau koke-koke. Cikin halin tashin hankali Nazir ya ƙara sagun Dr. Laziz ya ƙanƙame shi, "Dakta, dan Allah ka yi wani abu a kai, kada ka bari na rasa ta. Kada ka bari matata ta rasu." Dr. Laziz ya ɗan ja da baya ya ce, "Ka ga Nazir, babu ruwana. Ka taɓa ganin inda mahaukacin asibiti ya taɓa kula da mara lafiya? Ai ya kamata ka kai ta asibitin masu hankali." Cikin kuka matar Abba na ta ce, "Yau Nazir, ai zancen yaushe, ai ta riga ta mutu. Ta rasu, sai dai mu mata addu'a kawai." Wannan magana da ta yi cikin kuka ta yi shi. Tuni Nazir ya sulale a ƙasa gun ya ƙara ya mutsewa. Nan da nan aka yi ca a kansa. Ganin haka Dr. Laziz ya shiga kwantar musu da hankali. Kinkimarsa aka yi aka ɗora shi a gadon da ke kusa da ni, tuni ya fara aikinsa. Ya daɗe yana bincike a kaina sannan ya tabbatar musu da cewa ba mutuwa ne ba. Cikin da ke jikina ne ya faɗo kuma na yi ɓarin 'yan tagwaye duka maza. Tuni aka gyara ni aka ɗaura min jini. Bayan ya gama da ni ya koma kan Nazir. Bai bar kansa ba har sai da ya farfaɗo. A gigice kwa ya farfaɗo yana farkawa, "Rumaisa, ina Rumaisa?" Tuni aka rirriƙe shi, "Kwantar da hankalinka, Rumaisar ka tana nan." Kuka ya sake sakawa sosai kamar wani ƙaramin yaro. Abbansa ya ƙarasa kusa da shi ya ce, "Nazir, kalli can. Kaga matarka tana nan da ranta. Addu'a za ka mai mata ba kuka ba." Tuni ya ƙarasa gindin gadon nata ya zuba mata ido, duk ta bi tara mai ta wahala. Ina ma ina da iko da ciwon da ke jikinta ya dawo jikina. Bayan kwana 3 na fara murmurewa har ma ina iya tashi. Kwance nake, aka turo ƙofa. Abba na na gani tare da Abban Nazir. Bayan su sai na hangi mutumin da ban sake tsammanin ganinsa ba, wato ba wani ba ne sai Faisal ƙanin Anti Nabila. Cikin jin kunya na ɗauke kaina daga jikin yayi Nasir. Ta butsira ido na ƙarewa Faisal kallo, yayi kyau sosai kamar ba shi ba. Jikinsa ya murje. Bayan mun gama gaisawa da su Abba, shi ma Faisal ɗin na gaishe shi. Haka kawai sai na dinga jin kunyarsa. Shi ku a sace yake kallo na. Jiya na yi yaya Nasir ya ce masa, "A ina ka baro amaryar taka?" Murmushi yayi ya ce, "Sun yi tafiya tare da abbanta, amma ina sa ran dawowarsu yau insha Allah. Wajen jibi za mu zo tare." Da zai tafi ya bani ₦50,000 abin kamar haɗin baki. Kaman tafiyarsa, bayan tafiyarsa sai ga Faiz tare da Sulaihat da su Hajiya Halima da su Khadija. Su ma sai bayan sallar isha'i suka koma gida. A gaskiya kwanciya ta a asibiti na ga gata iri-iri. A ranar da aka sallame ni ɗakin cike yake da ƴan uwana haɗi da ƴan uwan yaya Nazir. Abban Nazir ya ce, "Nazir, haƙiƙa lamarinka da ban mamaki, anya kuwa ka san abin da kake yi kuwa? A ce yau yarinyar nan kwananta 10 yau a asibitin nan amma matarka ko leƙowa ba ta yi ba, wannan wace irin rayuwa kenan?" "Wallahi Abba, babu irin abin da ban yi mata ba amma ta ƙi zuwa." "Ina amfanin irin haka, ai ko me tai kai ka koya mata. Tunda tun farko ba ka tsawata mata. Don haka bai kamata ka ji haushinta ba." Abba na ya katse shi ya ce, "A yi haƙuri Alhaji, babu komai, tunda ta samu lafiya komai ya wuce. Ka tashi ku tafi, Allah ya kiyaye gaba." Tashi mana ki ji, ana yi miki magana?
Ni dai Abba sai dai ya sake min wani gidan, ni ba zan iya zama da matarsa ba saboda na ga raina take nema. Tsawa ya daka mata ya ce, ke wani irin zancen banza kike, zaki tashi ko kuwa? Ni dai gaskiya ku yi haƙuri, wallahi ba zan je ba. Zan sake magana umman su Nazir ta sa baki ta ce, Alhaji ya kamata mu tsaya mu ji uzurin yarinyar nan. Sassauta murya ta ce, Rumaisa menene dalilin da yasa kike faɗin wannan maganar? Na kwashe duk yadda muka yi da Anti Nabila har zuwa lokacin da na buga wa yaya waya. Ɗakin ya tsit, abin sai da ya baiwa kowa mamaki. Yaya Nazir ko tuni jikinsa ya fara tsuma. Ai sai ya faki idonsu ya sulale daga gun. Sai kaiwa da kawowa take, ta kasa zaune ta kasa tsaye, ta ƙulla wannan ta kwance wannan, duk duniyar ta yi mata zafi. Hawaye ne ya dinga sarabtu a fuskarta. Duniya yaya aka kika juyan baya? Yau ina zan sa kaina? Wannan wace irin rayuwa ce? Ni na san wannan rawar kan da Nazir yake akan wannan tasisiyar ba a banza ba. Kuma na san duk yadda aka yi cikin jikinta yana nan, dan da ya zube na san babu yadda za a yi Nazir ya rangwanta mini a yadda yake tsananin son haihuwar nan. To ko kuma ban sani ba ko ya zube ne amma ya kasa zusa ta zancen. In ku haka ne na san har yanzu asiri na yana ci. A birkice ta ganshi kamar wanda aka cillo ɗakin. Tuni ya kanta bai tsaya wata wata ba ya shiga tafkarta. Kafin ki kashe min mata bari ni na fara kashe ki domin ban ga amfanin ki ba. Kuma maza ki bar min gidana. Cikin kuka ta shiga kunduma masa ruwan ashar. Shi kuwa ya ci gaba da laftarta kamar ya samu jaka. Gaba ɗaya gidan ya kaure da ihunta, kai ka ce ranta ake ƙoƙarin cirewa. Gaba ɗaya ta gama fita daga hayyacinta sai da ya mata lillis ya shiga cillo mata da kayanta. Wallahi babu inda zani, zama daram a gidan nan sai dai in a fita da ƙawata. Gaba ɗaya idonsa ya gama rufewa, wata shafceciyar wuƙa ya ɗauko, bara na kashe ki ɗin idan ya so sai na fita da gawar taki. Gadan-gadan yayyo kanta zai burma mata. Inda Allah ya taimake ta a daidai lokacin muka yi musu dirar mikiya. Kaga ko Alhaji, ka gani Alhaji Faruk, dama na san za a rina. Tunda naga baya nan na san nan ya taho. Gaba ɗaya suka yi kansa, amma hakan bai sa ya fasa abin da ya niyya ba. Sai da abban shi ya ladabtar da shi ta hanyar yi masa kyakkyawan mari. Tuni suka ƙwace wukar, shi ko sai huci yake. Haka suka saka shi a gaba suka yi ta masa faɗa kamkar su cinye shi ɗanye. Allah abba ni sai ta bar min gidana. Ita kwa munafukar ido yayi wiki ta rakuɓe a lungu duk ta gama tsorata. Tunda suke da Nazir bata taɓa tsammanin ko me ta yi masa zai iya mata irin wannan cin mutuncin ba. Sai faman numfashi take, jikinta yayi ruɗu-ruɗu abin tausayi. Abban Nazir ya fara mata nasiha. A gaskiya Nabila baki kyauta ba. Abubuwan da kike aikatawa ya kasanta. Abin naki har ya kai ga ki fara yin kisa? A to kisa mana za a ce. Yanzu gashi kin sa an yi asarar rai biyu. Yanzu kina tsammanin mai zaki ce wa Ubangiji ranar haɗuwarku da shi? To kuma yanzu ba dan iyayenta masu haƙuri bane kina ganin idan ƴar wasu ce ba sai sun ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan ki ba? To ni na gaji da halayyarki. Muddin baki gyara halayyarki ba nan gaba duk abin da ya faru ba zan sake saka muku baki ba. Nayi na farko kuma nayi na ƙarshe. Dija ce ta dakatar da shi ta ce, Alhaji ka shaida mata cewa kar ta ga mun saurara mata ta zaci ba mu damu da ƴarmu ba ne. To san ba haka ba ne, darajar ku take ci. Kuma muddin ta kuskura ta ƙara kai hannunta jikinta ba za mu saurara mata ba. Haka dai kowa ya dinga faɗan albarkacin bakinsa. Nan suka bar ta jiki a sanyaye. Yau wata na 3 da yin ɓari na warke tamkar ba ni ba. Mun sake buɗe sabon babin wata rayuwa. A gaskiya yayana yana matuƙar kulawa da ni. Ririta ne yake tamkar ƙwai. Kuma duk wasu dokoki da Anti Nabila ta shimfiɗa ba amfani da su ake ba. Haka kuma yanzu ba ta da wata fawa a gidan, kullum ita kenan a rakuɓe. Gaba ɗaya yaya Nazir baya shiga harkarta. In ranar kwananta ne ɗakinsa yake shiga ya kwanciyarsa. A gaskiya abin da yake mata bana jin daɗinsa ko kaɗan. Domin bai dace ka ga wani saɓani yana shiga tsakanin mijinki da abokiyar zamanki ki rinƙa murna kina ɗagawa cewa ke ce da gida ba. Ki rinƙa cewa sai abin da kika ce. To nan gaba ko ke bai juya miki baya ba, ai kina da 'ya'ya, ke ma kuma zai iya faruwa akan 'yarki. In kuma kina ganin hakan na faruwa, idan har kina son mijin to ki tsaya ki tsayin daka har sai kin ga ya daina.
Domin shi kansa idan halinsa kenan zai iya shiga fushin Ubangiji. Don haka irin waɗannan matan ai hattara, Allah ya ganar da mu gaskiya. Yau ranar girki na ne, da wuri na gama ayyukana. Na shigar ƙananan kaya bayan na yi sallar isha'i na zauna zaman jiran Yaya Nazir, amma shiru babu alamarsa har wajen ƙarfe 9. Ji na barci yana fusgata. Sai na cire kayan da ke jikina na saka na barci. Ban daɗe da kwanciya ba na ji shigowarsa, na yi saurin rufe idona. Ƙarasowa ya kusa da ni, ya daɗe yana kallo na. Yaya, baka ci abinci ba fa? A galabaice yake magana ya ce, ke ma kin san ke kika ɓata ni. Baki tsaya kin bani abinci ba kin kwanta, ni ma ba sai na kwanta ba? Don haka yanzu na ƙoshi. Ke me yake damun ki ne ya haka? Kai ma yaya haka? To kin ga a bar zancen wasa, ki gaya min abin da ke damun ki domin na ga yau gaba ɗaya kin canza min, ba na son ganin ki cikin irin wannan yanayin. To zan gaya maka, amma ka tabbata in na gaya maka za ka yi min maganin abin. Insha Allahu ina jinki. Sassauta murya ne cikin raunanniyar murya na fara magana. Yaya Nasir, dan Allah kana ganin cewar abin da kake yi wa Anti Nabila kayi daidai kenan? Na ga dai matarka ce. Kuma kuskure ne ta riga ta yi, na kuma tabbatar ta yi da na sanin abin da ta yi. Kuma ni ta yi wa, kuma na yafe mata. Jiya muka yi an turo ƙofar da ƙarfi. Har abada ba zan taɓa yin da na sanin abin da na yi miki ba. Wallahi ko yau kika samu ciki a gidan nan to sunansa lalatacce. Kamar yadda kika sa bokayenki suka ɗaure min mahaifa. Wai dan kada na haihu ko? To kamar yadda ban haihu ba ke ma muddin ina raye babu ke babu haihuwa a gidan nan. Daga ni har Yaya Nazir binta muka dinga yi da kallon mamaki. Tsawa ya daka mata ya ce, ke wane ne ya baki izinin shigo mana ɗaki ba tare da kin yi sallama ba? Wata mahaukaciyar dariya ta saka haɗi da jijjiga irin na masu jin masifa. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku mu kasance lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.